Da zai baka mamaki, ka san matsayin da ake ciki yanzu a jihar Kano?
A'a.
Wannan 'yan ta'adda da suka je kona gidan sarki, baka san mutum 17 suna hannu ba?
Yanzu haka?
Mutum 17 suna gurin jami'an tsaro ana binkita su, kuma sun bayyana wasu manya a jihar Kano har da ciyamomi a ciki.
Ciyamomi fa?
Yanzu shugabannin ƙananan hukumomi nawa ne wanda baka saka same su ba ko a waya?
A yanzu haka?
Sun gudu, suna nan ana list, kuma za su shekara 10 ya sun je kurkuku.
Subhanallah.
Yara sun faɗa, yara sun faɗa, bari in baka labarin abin da yara suka ce.
Eh.
Yawa ɗan sanda, karka da ke ni zan baka labari, karka da ke ni zan baka labari. Dan sanda ya ce to go ahead, ka gane?
Ya ce ci gaba.
Eh, yara ci gaba. Yaro ya ce gaskiyar lamari akwai shugaban ƙaramar hukumar nan gabar da gari, akwai shugaban ƙaramar hukumar kudu da gari, akwai shugaban ƙaramar hukumar tsakiyar gari, akwai shugaban ƙaramar hukumar yamma da gari, kudu da gari, gabar da gari.
To fa.
To a ciki ma da wani mai jar hula a Dabeza.
Wato da an ɗora su alilan bala da bala'in ya fi haka.
Eh, ma cewa ai da ku ɗau kwari da baka, su ɗau kwari da baka ai abin da mai taɓi ne a Kano.
Za ku ji cewa zaki a cikin jama'a amma akuya a gaban oga, masu fakewa da kalmomi masu daɗi amma aikansu na cutarwa a wajen jama'a. Ka san an waye gari sun sa aikin ta'addanci da sunan zanga-zanga a masarautar King Aminu Maso Kano, inda a ƙarshe 'yan sanda suke samamai a kansu. To daga cikin waɗanda aka kama dai ba shakka sun yi tonan silili, sun yi bayanin cewa ciki har da ciyamomin Kano wanda yanzu ana neman su sun tsere ruwa a jallo. Wannan fashi ake cewa mai shan jinin talaka amma yana tsoron allura. Ko da yake dai Garba ya fara da wani tonan silili dangane da zuwan ɗan gidan shugaban ƙasa Sheyi Tinubu, wanda yake faɗin a yanzu gwamnatin Kano na fatan laɓewa ta yi masa zinde.
Kabiru, kaga Kano yadda ta cika da matasa yau ko?
Me ya faru?
Gidan shugaban ƙasa.
Wa kenan?
Sheyi Tinubu, ai ka san tun da kalma ce.
Eh, kamar za a sha shayi.
Mai girma Sheyi Tinubu.
Eh.
Ya ce da Kano zai sha shayi yau. A yanzu ɗin nan ya ba da lokaci, ce matasan APC na jihar Kano, gayyar APC na jihar Kano da 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano, ya ce a Kano zai sha ruwa yau.
Yau masu jan hula bacci sai dai ɓarawo.
Ya ɗauki azuminsa tun daga Abuja da Asuba, ya tanadi azuminsa ya riƙe a makogaro. Ya ce amma zai sha ruwa a garin Kano.
Ina mai tabbatar maka masu jan hula yau bacci sai dai ɓarawo.
To an baka labari.
To.
Masu jar hula aka sanar da su, ka san abinka na chief security ko?
A matsayinsa na babba a jiha.
A dokar ƙasa tun da ɗan shugaban ƙasa ne zai zo sai an gaya gwamna don yaron nan kar ya samu matsalar yan kunji kunji ko? To gwamna ya ji labari. Ya karɓi saƙon ya zai tare ɗan gidan shugaban ƙasa. Sai aka ce to wannan harka ta shan ruwa a tura mataimakin gwamna.
To fa.
Ai sai kuma aka ce to a mataimakin gwamna kwanan nan ya zagi shugaban ƙasa.
To.
Ya fito ya yi kalamai akan fadar shugaban ƙasa da ƙasƙanci akan sarki Aminu Ado.
Yana a zuwa ɗauke fada.
Ya wato kar ya je gun shan ruwan nan yan APC su cire majar hula.
Wai dama wannan labarin sai da ya kai kunna Abuja?
Ka tsaya an baka labari, mu da ke kunnan muna da gaban mu.
To.
Shikenan ai ba wuce ya ce kunnan ka kanan abin ka ko?
Eh.
To shikenan sai shugaba aka ce ga gwamna ya salar sai kai ne zaka je.
Shi mai garin baki da.
Eh, sai ce ya kamata in je saboda a samu dama ma a gaya wa yan gidan shugaban kasa cewa da Barau da Abdullahi Umar Ganduje duk abin da suke faɗa a Kano ƙarya suke yi. A fito kunji kunji kunji, to inda aka samu lalata. Fadar gwamnan nan ji ike shi kaɗai ne a ciki.
To.
Tuna sako ya je fadar shugaban ƙasa.
Yanzu haka.
A yanzu maganar da nake gaya maka an tanadi me za a ci.
To fa.
Saboda haka idan ma shi gwamna ya gaya wa mutane magana cewa shugaban ƙasa waye waye da sauransu, aka ce to kai Nasiru Ja'oji, kana ji?
Ina jin ka.
Jagoran matasa na ƙasa. Da shi da Baffa Babada a gundujan zakara. To ku yi magana da turanci ko yawo da ɗan gidan shugaban ƙasa kai.
To.
Shi wannan mashashayi ko a shayi yake ko?
Eh, Shehi Tinubu.
Shehi Tinubu, Shehi Tinubu. Ai shehi ne.
Eh?
Ai shehi ne. Ka san
Tun da ya zo Kano shehi kuma da shi sheshi.
Eh, Shehi Tinubu, kana ji?
Eh.
Shehi Tinubu aka ce to kai babba kai magana da turanci. Kai ma Nasiru kai magana da turanci, ku zare aya daga cikin tsakuwa.
To fa.
Saboda waɗannan yan kayi na yi ko?
Yan kayi na yi.
Yan kayi na yi.
Waɗanda aka yi wa alfarmacin zaɓe kenan.
Wa ɗan gari, to ai daman baban za a yi wa kara, aka ce tunda baba ya turo. Kai mataimakin gwamna tunda ka je ka ɓaro ta, wa ma ya ce ka je in dai da in.
Wai su kullum ba sa bazar su sai da bazar wani.
Ai a ban sani ba suke kullum. Wannan tambarin dai na ban sani ba ɗin nan shine a gohin su.
To amma za su gane daga yanzu kuna tare da su, kun sa musu ɓama da tarko, duk motsin su kuna ji da gani.
Dama sun sani. To ai abin da zai baka mamaki, ka san matsayin da ake ciki yanzu a jihar Kano?
A'a.
Wannan yan ta'adda da suka je kona gidan sarki, baka san mutum 17 suna hannu ba?
Yanzu haka?
Mutum 17 suna gurin jami'an tsaro ana binkita su, kuma sun bayyana wasu manya a jihar Kano har da ciyamomi a ciki.
Ciyamomi fa?
Yanzu shugabannin ƙananan hukumomi nawa ne wanda baka saka same su ba ko a waya?
A yanzu haka?
Sun gudu, suna nan ana list, kuma za su shekara 10 ya sun je kurkuku.
Subhanallah.
Yara sun faɗa, yara sun faɗa, bari in baka labarin abin da yara suka ce.
Eh.
Yawa ɗan sanda, karka da ke ni zan baka labari, karka da ke ni zan baka labari. Ɗan sanda ya ce to go ahead, ka gane?
Ya ce ci gaba.
Ya yara ci gaba, yaro ya ce gaskiyar lamari akwai shugaban ƙaramar hukumar nan gabar da gari, akwai shugaban ƙaramar hukumar kudu da gari, akwai shugaban ƙaramar hukumar tsakiyar gari, akwai shugaban ƙaramar hukumar yamma da gari, kudu da gari, gabar da gari.
To fa.
To a ciki ma da wani mai jar hula a Dabeza.
Wato da an ɗora su alilan bala da bala'in ya fi haka.
Eh ma cewa ai da ku ɗau kwari da baka, su ɗau kwari da baka ai abin da mai taɓi ne a Kano.
To.
Yara sun yi abin ya.
To ni abin da ya ban mamaki, su jami'an gwamnatin suka ce wai wannan zanga-zanga ta halatta na kore sarki, abin ya ban mamaki.
Ka ga yara fa sun fasa kwai, ko duka ma da kaji ana kaiwa ana habaici kare kai ne.
To.
Laifi yana gaban Tinubu.
Wato dai sun makara sun zo a makara da za su haƙura.
Ni dai ina bakin ciki, to yanzu dai sunan mutane yana nan a gaban Sufeto Janar na ƙasa. Da Isa da Garba da Ɗanladi da Ahaha.
Ya da Jummala mai ɗan wake.
Hada Jummala mai ɗan wake da kodin.
Ita ma an ce ai da ita aka shigo.
Suna ciki da su da dutse a hannu. Mu ko tsakaninmu da su dutse hannun riga.
Kai, wato mutanen na jaraba duniya ne.
Kabiru, ba jaraba duniya bane su.
To.
Ai mugunta fitsarin fako, Kabiru.
Gaskiya ne.
Eh, ka san da aka ga tattabara tana soyayya.
Eh.
Sai aka ce, "Oh tattabara, kin iya soyayya."
To fa.
Ta ce maimakon ku jinjina mana wajen karɓar tsinin baki. Mai gida na akwai tsinin baki, ta ce su a soyayya sai su gwaggon biri. Da yi da matarsa babu mai tsinin baki, in ji fa tattabara, kana ji?
Ina jin ka, Alhaji Garba.
Ta ce mu dai bata muna da saurin kwai. Yanzu ba kwai ma haihu, amma da an yi sai mu fasa kayan mu. Kabiru.
Na'am.
Kullum ina cewa a zauna lafiya a Kano, an raina ni. Don ban da haka za a dinga samun ciyama ya gudu gidan gwamnati, a gidan gwamnati ba aka bai wasu mafaka.
Yanzu haka?
Eh, Inspector General ya ce za a yi research. Duk ɗan sandan da yake gidan gwamnati daga nan zuwa kwana 3 in bai fito da mutanen nan daga cikin gidan gwamnati ba, to shi ɗan sandan da yake gidan gwamnati zai bar aiki.
Wuya kan wuya kenan.
Ai kaga ba na ce su bari ba, me ya kai su gudu? Waye ce su gudu? Nan fa nayi magana na ce in dai Ganduje da sun cire hular sun fita guje, suka ce wai zuga su nake, wai barazana nake musu, wai tsoro nake ba su.
Gashi nan ma fa abin kamar a mafarki fa.
Wallahi Kabiru, yadda ciyamomi suke ɓoye a gidan gwamnati, ba daɗewa zaka ga wani babba yana ɓoye a gidan gwamnati.
Lalle al'amuran akwai tashin hankali da fargaba.
Ba ka biki ba sun ki yadda da gyaran Garba ba. Na ce a haɗa kai, sun ce gari nasu ne, tuwo nasu ne, tukunya tasu ce.
To kai yanzu zaka je shan ruwan gidan shehin koko?
Yaushe shehi, ai muna shan ruwa ni da kai da shehi.
Ni dai ina shan ruwa da shayi.
Na ce maka ina shehi dan gidan Tinubu, Allah ya ma albarka. Yaro Nasiru Ja'uji, muna godiya.
An yi abin kirki dai jam'iyyar APC kullum.
Wannan dan Nasiru Ja'uji shine da wannan ƙoƙarin.
Na ga kuma ɗan takarar gwamna a jihar Lagos na jam'iyyar PDP Jando, wanda ya yi takara a kakar zaɓen shekara ta 2023, ka turo min labari ya tsallake ya batta.
Ya fita daga PDP, Kabiru.
Ya ce cin amana da rikici na cikin gida shi ya kore shi.
Ai ban baka wani labari, Kabiru.
To na baba.
Wallahi daga Zaria wani bugon waya, wallahi al'azimu. Ya ce Garba ka gaida Kabiru.
Ina godiya.
Ka ce da Kabiru muna gaishe kun Allah da tare za mu gidan aljanna.
Ƙara godiya a gare shi.
Ya ce a nan dai garin Zaria. Wake na je saye, na hawo dan acaɓa. Na je na mika kuɗi, na ce a ban wake 3,000. Mai wake da ya ƙirga kuɗi 3,000 sai damun da 1,000.
Ya tashi a 2,000 kenan?
Saurara man kaji, sai ya ce wannan fa, sai ya ce ai wake ya koma 2,000.
To fa.
Sai ya ce to ga 1,000 raba auna wannan dan acaɓa rabin kwano.
Wato ya samu arziki, shi ma zai sawa wani.
Ya ce da ɗan acaɓa, ɗan acaɓa ka san gaskiya? Ya ce kana jin Garba ko da Dawakin Kudu? Ya ce wallahi ina jin sa. Sai ya ce to da shi da Tinubu da Ganduje mai musu addu'a.
Allah sarki.
Yadda ƙasa ta gyara farashi ya sauka, Allah ya musu albarka. Ko yan kasuwa da ake zuga ku da manoma ake cewa kare tattalin arzikin ku za a yi, kafin Ganduje ya zo da Tinubu arzikin ku da yana ina?
Gaskiya kam.
Sai suka ce ina go Ali ce to ka gani yanzu da mun rake ya yi min rantsuwa da girman Allah. Ya ce 10,000 ne ba kwana 40 nan baya. Ya ce amma yanzu 5,000 ce take kare ma baya, sai kuma sai kwana ake da shi ana wuni da shi.
Ba sami mai saye ba.
Babu, ba a saye saboda komai ya zo ƙasa.
To babu kuɗin sayan ne kenan?
A kasan shi ma talaka in ya samu dama akwai yanga, Kabiru. Talaka ya fara mai yana yanga.
Eh ko sai rabbi daɗi bisa daɗi.
Take kullum ta Allah bokiti 10 nake take karewa.
Na ga dai jam'iyyar APC ku tana ta abin kirki a ƙasar nan.
To baka ga rabon shinkafa ba a garin Zamfara?
Na ga sanata Abdulaziz Yari.
Abdulaziz Yari tsohon gwamna kuma sanatan yau ko?
Tireloli na abinci, shinkafa da masara da abin da ya kamata. Tirela mai sunan tirela 496.
Ai aljanna za mu gaba ɗaya, Kabiru.
To Allah ya sauke mu lafiya in mun je.
Allah muku albarka sanatoci.
Ana dai ƙoƙari yi.
Allah muku albarka 'yan majalisar wakilai.
Ana ƙoƙari.
Allah muku albarka ministocin Tinubu.
Ana dai ƙoƙari.
Ana ƙoƙari. Baba Ganduje, kai ko buɗe littafin ka kai ta rubuta sunansa suna dawowa.
Eh.
Baba Ganduje, rubuta sunan 'yan Kwankwasiya da 'yan PDP suna dawowa.
Na ga abin mamaki, wani tsohon ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NNPP yana ta maganganu domin neman a kawo masa ɗauki, yana aibata gwamnan jihar.
Wai irin iyayen nan ne yana so ya burge Kwankwaso. Shi ne aka yi masa magana, shi a takardarsa ka san me ya faru?
A'a.
A neman izini sai ya rubuta zai yi bene hawa huɗu.
Na'am.
Da ya je bene sai ya hawa biyar, da ce ake shida ma zai ko bakwai, aka ce a'a ranka ya daɗe, biyar biyar fa in ya haƙura.
Kuma na ga a takardar da ka nuna min an ba shi umarnin lokacin da yake ginin ya dakatar ya bres.
Aka ce ai halin su ɗaya, 'yan kayi nayi ne, ai 'yan kememin kotu ko?
To.
Kememin kotu kenan. Sai aka ce da shi kar ka yi ranka ya daɗe. Sai ya ce kai ku gafara, garin na waye, ka san babarbare ne. Ya ce mu adda gare su adda mulki, ƙarya suke yi. Shike nan sai aka ce to shikenan, ya danƙara bene. To yanzu dai ina tabbatar maka doka ta hau kansa.
To ai ko yana nan yana ta cewa a kawo masa ɗauki dan yana wata jam'iyyar ne aka yi masa haka.
Ai so nake in gaya maka kukan da yake ko? Sai ya ce wayo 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 wayo. Jama'a ya Rasulullahi, kun ga an zalunce ni.
To fa.
A matsayina na ɗan takarar gwamna a ƙasar Maiduguri an ga ina da jama'a, ina da fawa. Shi ne ake mun makarkashiya, za a karya min tattalin arziki. To ai shi sa na baka labarin, saboda labarin mu yana zuwa haccan aiko.
Ina mamakin yadda mutum zai karya doka kuma in doka ta karya shi ya kama wayo wayo.
Wai ka karya doka, ka taka doka, ka rusa doka, kai kwalliya, kai wanka alkafura a cikin doka, kuma ta zo ta ce da kai ta kama ka. Wai sai ka ɗora ruwa ka dinga rusa yiwu. Ko sannan kake wancan abu kake oho.
Kuma abin mamaki ma kamar gwamna shi Baba Gana Zulum da duniya ta masa tambarin kishin talaka, mutumin da ke sadaukar da kansa, anya zai yi wani abu don cutar da wani?
To Baba Gana ma ba yana daga cikin sarkin yaƙin addinin musulunci a arewa ba?
Gaskiya.
Baba Gana da ake kashe mutum ya saka kuka, ba ɗansa aka kashe ba, ba mahaifinsa aka kashe ba, ya rusa kuka.
Kuma yan da za a ce ga yan ta'adda ya ce lallai sai ya je.
Baba Ganan da yake tafiya a kargurin 'yan ta'adda suna harbi yana kwanciya kamar soja.
Gaskiya kam, ashe duk kana gani.
Baba Ganan da jami'an tsaro suke goya shi su gudu da shi kar ija musu aiki.
Ashe duk kana ganin wannan al'amarin.
Eh, Baba Gana ne fa aka je ƙasar mai ruwa aka shiga wani jeji Salbisa, aka hari Salbisa.
To fa.
Ya ce a kai na Salbisa.
A'a.
Aka ce a'a oga, ya ce ko kai na Salbisa komai ta fanjama fanjam.
A'a.
Sojoji dai suka haƙura suka raka shi. Aka tafi aka haibu aka harbo roka, ka san roka?
Ina jin roka, roka da take ɗaukar kaya ko ba roka da na sani ba?
Wata roka ce ta masu sojoji ɗan boko suka harbo ta tim, Baba Gana ya kwanta. Aka huce nan gun aka je cikin bayan sagagi suka sake harara ko roka, Baba Gana ya kwanta. Da aka ga sai Baba Gana zulum kawai shiga yake yi.
Ba zulumi.
Ba zulumi, ya jami'an tsaro suka ce to da mu ja kan mu takaici, gwara mu suru ban Allah nan mu mai da shi gida, ai wacce za in ya so mu a canza mu. Sai suka goye zulum. Sai ga soja yana gudu zulum zulum da zulum a baya, ka gane?
Shi zulum ba zulumi.
Shi zulum ba zulumi, ka gane?
Hadija.
Ai ina gaya maka dan jihadi ne zai je rusa gidan wani?
Gaskiya.
Wanne ya hana a kashe wani? Wanne ya hana a cuci wani? Wanne ruwa ya cinye garin ya shiga daka ya dinga kuka?
Nan dan takara na Kwankwasiya.
Kaga duk muke APC a Najeriya da Tinubu da shugabanninmu da ministocinmu da wannan gandujan da aka raina ake gaya min magana ta wani siga. Ina so in gaya maka wallahi sai sun ji kunya in dai mukiyan Tinubu ne.
Sun ji kunya.
Wallahi sai sun ji kunya. Ko iya yanzu abin da Tinubu a watan azumi ya koma rahusa komai sukari sukari ka je ka sai sukari ka ga yadda sukari ya koma rahusa. Wallahi Tinubu duk mukiyan Tinubu sai ya ji kunya a Najeriya. Ba mu da kai ne ba in mun ji kukan jama'a mu ara mu gaya Tinubu.
Gaskiya aikin kenan ba Asabar ba Lahadi.
Wasu ma suna cewa ba mu da rabo a gwamnatin, kuma yanzu duk wanda ya shi ya gaya mana za mu taya shi kuka gungun Tinubu ko?
Gaskiya ne.
Amma Tinubu duk yana jin abin nan da muke yi. Kana nan fa muka zo matar Tinubu ta tara matan gwamnoni ta ba su zaka ko? Ta ce ku zaga ku ji kan al'umma. Ta ja kunne har da mata Abba gida gida ta zo ta raba miliyan 50 a jihar Kano. Ba ni ne magana da kai ba?
Sosai ma kuwa.
Ta ba da kuɗi naira 200,000 mata suna raba ka buɗa wata ma da aka kai ta gida tana iskokin su irin na karkara.
Ga kuma tsaro yau ma an ƙara turo min nasarar da ake ci a jihar Zamfara.
Masu girma ministocinmu, ka gane?
Ina jin ka.
Matawallen Muradin, kana ji? To ina so in gaya maka.
To.
Ya fi ƙarfin miki, Allah ya ba shi sa'a ya ci nasara akan kujerarsa.
Ka san abin da ka tuna min da ka faɗa ka?
Mai girma Badaru, eh ina jin ka.
Irin yadda aka so a ga cewa bai samu wannan mukami ba, aka so a haɗa mai taggu da manaƙisa, amma Allah ya tsare shi, ya tsallaka.
Baka ga zubin sa bane zubin mumunai? Ai ka zuba Matawalla ido, kaf ka zuba mar ido. Jinsi ne irin na sa Abubakar ga sunan.
To.
Eh, Allah ka sada mu da Muhammadu Rasulullahi Kabiru.
Amin, sallallahu alaihi wasallam.
Mai girma Matawalle, da hasada da zaka yi maka yi ka gama, Allah yana yin sa.
Gashi na ga alama?
Shi ne nake gaya maka, to kallaci Badaru. Kana gemu kana ƙara tsoron Allah, tsoho.
Wanda yanzu ya amince a yaƙin Badar akan waɗannan 'yan ta'adda.
Gashi nan ana ta kama su gungu gungu, wani babba ma da aka kama ya ce ake ya rabbuka ya rabbuka, aka ce a ka san da rabbukan kake kashe bayan Allah rabbuka. Mu za ka ga ya rabbuka gajeren wofi aka yi ciki da shi.
Wahala mai sa kirkira.
Matawalle, muna godiya. Eh, baka gaida shugaban sojoji ba.
Ai bai sanni ba.
Ai sara za ka yi kawai ka maka nan haka ne shike nan ka ansa masa.
Na baba mai.
Saboda janar ya cika janar.